In kana son tona asiri ne mu aure, amma in ce muku da, domin sai an kwakulo, an kwakulo dangin uwar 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 uwarka da dangin uban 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 ubanka, sai an san su waye. Wallahi akwai wani mutum a wani gari, kaji na ce ma wallahi, da ya zo neman aure sai uban wannan ya ce ba za a ba shi ba, ko in ce da kai wan uban yarinyar, zumunci irin na da, sai ce ba za a ba shi ba. Sai aka ce me dalilin ka? Sai ya ce ai kanin ubansa, ba fa ba uban ma nasa mahaifi ba, an taba kama shi kwartanci. Wallahi abin da ya ce kenan. Ya ce saboda haka ba za mu ba shi ba. Ba mahaifinsa ne aka kama kwartanci ba, ba kuma shi ba, kanin ubansa ne. Ya ce saboda haka ba za mu ba shi ba, kuma auren da ba a yi ba kenan. Ni na san mutumin, na san gidan, na san su wane ne, ina da wannan cikakken tarihi, bai kamata ne in faɗi ba, dan zai zama kamar ba ma kamar ya zama cin mutunci. Dan family din yanzu duk sun gyaru, muna tare da su, muke da harkokin addini. Wataƙila ma su ba su san an yi haka ba. To a yanzu sai mutum ya zama ya mai da yansa kamar kunama a aljihu, so yake jefar da ita, kowa ma ya zo kawai ba shi auren. Haka ya kamata, ya dace yadda ake nan.